Gaskiya ni ban so yin daga shiga mai mutanen ba. Ka san su mayagun mutane, komai zai iya faruwa yanzu sai su ma illa.
Kin gani? A matsayina na likita, aiki na ne in ceci ran mutane ba in kashe su ba. Yanzu ina zaune zan ga irin wannan abu rashin gaskiya ya faru kuma in shi abin da ya sa shiga na ɗau mataki a kai kenan. Kuma ina so ki fahimci wani abu ɗaya. Wato na san za ki samu wani fargaba ko tantama a zuciyarki. To duk abin da kiga ya faru da ɗan adam, Allah ne ya kaddara zai faru da shi. Saboda haka kake ɗaga hankalinki ko kaɗan. Kin ji ko? Ki daina wani tantama. Kin ji ko?
Ya mai girma mai shari'a. Wannan mutumin da kake ganin sa nan ba ƙaramin babban criminal ba ne. Bai kamata a dinga samun irin wayannan mutanen a ƙasar nan ba. Ina so kotu ta yanke mara hukuncin da idan akwai mai tunanin aikata irin laifin da suke aikatawa ya fasa.
Mai girma mai shari'a, a lokacin da Inspector Ahmad ya ce ya biyo wanda ake zargi a shekaran jiya, bai samu ya kama shi ba. Ina so kotu ta tambayar min shi yaushe ne ya kama wannan wanda ake zargi.
Inspector Ahmad,
Ya mai girma mai shari'a.
yaushe ne ka kama shi wannan mai laifi?
Wannan mai laifi mun sha artabu da shi. Shekaran jiya 19 ga wata na gan shi, na bi shi ya gudu. Shi ne jiya 20 ga wata na samu labarin inda yake, na je na kama shi.
Ko kuna da wata shaida wacce za ta nuna mana cewa shi wannan wanda ake zargi ba mai laifi ba ne?
Ya mai girma mai shari'a, shekaran jiya wanda ake zargi dai yana kwance a asibiti har an ba shi gado. To ban sani ba ko Inspector Ahmad ya bi shi asibitin ne suka yi ta gwagwarmaya a can har ya kama shi. Wannan takarda medical check-up ne na wannan mara lafiya wanda yake kwance a asibiti. Shaida ce da za ta nuna cewa shekaran jiya yana kwance a asibiti.
Inspector Ahmad,
Ya mai girma mai shari'a.
takarda ta nuna kotu cewa shi wanda ake zargi Malam Mu'awiya ba mai laifi ba ne, domin a ranar da 'yan sanda suka kama shi yana kwance a asibiti kuma ba a sallame shi ba sai da magariba. Sa'an nan a nan ina so in ba ku shawara ku 'yan sanda. Duk lokacin da kuka fita aiki, kar zafin kai ya rinka sa kuna kamo mutanen kirki a gari kuna kawo mana muna hukunta su, wanda baya da kyau. A nan muna cutar mutane da yawa saboda kuskure irin na aiki. Sa'an nan kuma Malam Mu'awiya kotu ta sallame shi ya tafi gida kuma ya kasance cewa ya tsaya tsayin daka domin ya nemi abin da zai ci, kar mu sake ganin shi a nan.
Inspector, bana ya sorry. Sai dai maka yawo. Ka san bana losing case.
Wato ni abin da ya ban mamaki, Barista Tahir. Bai kamata irin wayannan manyan criminal a kawo su gurin nan ka sake su ba, sai ka bari in na kamo ɗan ƙarami mai ƙaramin laifi sai ka cece shi.
Ahmad kenan. Kai aikinka, kai aikinka ka kamo ni, ni kuma in kuɓutar. Saboda haka haka aikin ya zo da shi, dole sai na kuɓutar da shi.
To amma ina son gaya maka wata magana, wata ran zan kawo wanda ba za ka iya kuɓutar da shi ba.
Haka yake.
Congratulations.
Baka gyara kwala ɗin rigan ka ba.
Na gyara, na gyara.
Me zan dafa ma yau?
Ki dafa min abu da kika saba dafa min da kika sani nasu.
To shi kenan. Ba za ka dawo da wuri?
Eh, well, ina jin abubuwan yau ba su da yawa a ofis, su zan dawo da wuri. Sai na dawo.
Okay, bye.
Bye. Sorry. Na yi mantuwa, akwai wani medical report. Kin san jiya ban yi bacci da wuri ba. Na abin nan na bashi. So akwai kuma patient ɗin zai zo yau same ni. Kai. Amma dai sai da ke ji kamar da ya zauna kawai ba mu ta hira da ke.
Kawai ka zauna.
A'a, amma ban zauna ba. Da hali da na zauna. Amma kin san akwai hakkin mutane da ke kaina. Dole ne in koma ko?
To.
Abin da ke so da ke shi ne a kullum ki riƙa yin fatan alheri. Kin ji ko?
Sai ka dawo.
Yau.
Bye.
Kuma ki lura da
Bye.
Mata, ji mana. Ke! Ki tsaya ki saurare ni, domin na so in nuna miki manufata. Wato, a gaskiya Gimbiya, na ganki kuma son ki ya shiga cikin zuciyata, ya yi wa zuciyata katutu.
To yanzu tsaya. Ka gane? Bai kamata ina tafiya ka tsare ni akan hanya ba, saboda ka ga mutane suna wucewa, ka gane? Amma yanzu gida zan je. Saboda haka sai mu je, dama a gidanmu ni kaɗai ce, sai mu je sai ka gaya min duk abin da yake damun ka.
Madalla Allah, madalla Allah. To ni ma haka nake so. Don in tsaye da ƴa mace mai kyakkyawar sura kamar ki akan layi, gaskiya bai tsarin bai kyau ba.
Okay, to mu je.
Mu je gidanku. Da kyau. Gidan naku babba ne, yana da inganci. Sai dai ba irin kujerun nan da ake tarban baki da shi.
Ai sauran sai an
Kuma ba kai babu.
Wannan mutumin tuntuni ina tafiya a hanya sai ya yi. Wai yana suna kawai din na wai zai dake ni.
To, ni ba ka da ita ba yana.
Wallahi ba ga
Kamar ya. Ke haka ne da ke? Haka za ki yi mun? Haka za ki yi mun? Tun a hanya kika nuna mun so da ƙauna, kika sake mun jikinki,